Wata sabuwa: yanzu-yanzun 'yan ta'adda sun kai wani mummunan hari a ƙasar Nijar, inda suka kashe mutum 10 sannan kuma suka yi musu yankan rago. Abin da ya tada hankalin jama'a shi ne, shi dai irin wannan mummunan hari da 'yan ta'adda suka kawo a wannan yanki, lallai ba a saba ganin shi ba, tunda an san dai lallai suna yawan kawo hare-hare, wani lokaci su yi garkuwa da mutane, wani lokaci su kwashe shanun mutane. To amma wannan karon bayan sun kashe mutane sannan suka fille kawunansu. Irin wannan mummunan hari lallai an taɓa kai shi a Najeriya, musamman a jihar Borno cikin watan azumi da ya gabata, inda wa'innan 'yan ta'adda lallai suka zo suka kashe talakawa sannan kuma suka kashe sojojin Najeriya masu tarin yawa a wannan lokaci, wanda kuma shi ma bayan sun kashe wa'innan sojoji sannan suka fille kansu suka dinga ƙwallo da su. Ko da wane lokaci wa'innan 'yan ta'adda lallai sun matsa ma wa'innan ƙasashe Najeriya, Nijar, Mali, Burkina Faso, lallai suna yawan kai hare-hare haka kawai babu gaira babu dalili, su ci gaba da kama mutane suna kashewa wa'inda ba su yi musu laifin komai ba. Abin da zai baka haushi shine wani lokaci za ka ga 'yan ta'addan nan sai ana tsaka da cin kasuwa haka za su shigo da manyan makamai su dinga harbin mutane, idan jama'a sun gudu su kwashi dukiya iya abin da suka ga dama, wanda kuma kwanansu ya ƙare wajen wannan harbe-harbe a kashe su. In sun samu nasarar kama wasu kuma sannan a ɗebe su a kai su daji, sannan kuma a buƙaci kuɗin fansa. Ita kanta ƙasar Nijar, wanda ita yanzu ana ganin nata ɗan dama-dama, tunda yanzu soja ne yake mulki, wanda kuma ana hange tunda ya hau mulki zuwa yanzu lallai zai iya kawo ƙarshen wannan matsala na rashin tsaro da ake fama da shi. To amma kuma lallai har yanzu abin ya ci tura, wanda 'yan bindigan har yanzu lallai kullum matsalolin su ma suna ƙaruwa ne ba raguwa suke yi ba. Ko da wani lokaci lallai duk wanda zai hau mulki to lallai sai dai iya bakin ƙoƙarinsa, amma wannan 'yan ta'adda da matuƙar wahala a iya kawo ƙarshen su gaba ɗaya, tunda mafi yawanci za ga masu ta'addancin nan talakawa ne, sannan kuma za ga lallai talakawa ko da wani lokaci su ake kamawa ake kashewa. Kuma kamar yadda jami'an tsaro suke fitowa suna faɗa ko da wani lokaci shine lallai talakawa su dinga ba su haɗin kai. To lallai da a ce ana ba su haɗin kai 100%, to lallai shine za a yaƙi wannan matsala cikin ƙanƙanin lokaci. To amma abin da zai baka haushi shine su 'yan ta'addan nan akwai mutane da dama wanda kuke gani su suke ɗaukar makamai suna kai musu har cikin daji, sannan wasu kuma da dama su suke zuwa cikin gari suna saya musu abinci wanda kuma suke zuwa cikin daji su kai musu. To irin wa'innan matsaloli lallai ko da wani lokaci jami'an tsaro suna so lallai su tabbatar da cewar sun kauda irin waɗannan mutane wanda suke taimakon su. To lallai idan aka samu su ma aka kawar da su, to kaga 'yan bindigan nan za a sa su cikin hali. Yanzu ka duba haga a ƙasar Najeriya ba irin dokar da ba kafa ba saboda waɗannan 'yan bindigan. Akwai lokacin da gwamnatin Najeriya ta kafa doka cewar kwata-kwata in dai magana na man fetur ne an haramta sai da shi, in dai a cikin jarka ne sai dai ka zo da motar ka a zuba maka, ko kuma ka zo da wani abu mai kama da haka in kana da shi, amma dai a zuba maka a jarka ko a leda ka tafi da shi don an hana. Saboda kuma duk an yi haka ne domin dai kar a ɗauki wannan man a je a kashe cikin daji. To amma 'yan ta'addan nan da yake sun riga sun sa kansu, wani lokaci lalle za a iya zuwa da babban mota a cika tankunanta ko ta ko'ina, a ƙarshe kuma a ɗauki wannan man a tafi da shi daji. A hakan dai dole sai sun yi cuwa-cuwa, wanda kuma lalle an daɗe ana irin wa'innan abubuwa tunda a lokacin da aka kafa wannan doka mutanenmu da dama musamman masu markaɗe sun sha fitowa suna kokawa dan dole su yanzu lalle an san markaɗe suke, to an hana kuma cewa lalle ka ɗauki mai a jarka, wanda kuma su dama a jarka suke zuwa siye, inda wani lokaci dole sai dai ka kwance injin markaɗen nan in kana buƙata ka ɗauko injin ka zo da shi lalle a zuba maka a ciki, in kuma baka buƙata ka haƙura. Kuma da dama akwai mutanenmu masu noman rani wanda lalle dukkan kayan su yana gona ne, wanda kuma su ma sai sun sayi mai a jarka sannan sun tafi da shi daji. To amma kuma a wannan lokaci su ma da dama haka suka takura, wanda kuma kayan gonar su ya lalace. Sannan kuma duk wani 'yan ta'adda da ake so a yi maganin su ta wannan hanya, a ƙarshe kuma lalle ba a samu nasarar maganin su ba, har yanzu ta'addancin ba su daina ba. Sannan a ƙasar nan tamu Najeriya akwai lokacin da aka yanke sabis gaba ɗaya, aka ce lalle ba za a ƙara samun sabis ba saboda wayannan 'yan ta'adda, kuma duk an yi haka ne domin a yi maganin su. To amma kuma hakan lalle a lokacin bai maganin su ba, wanda zaka ga In sun kama mutane da yawa, to a ƙarshe sai su sako ɗaya ya dawo gida ya faɗi halin da ake ciki, wanda kuma idan ya zo ya faɗi wannan halin da ake ciki, to a ƙarshe sai kaga kuma lalle an ɗauki wannan kuɗi da suke buƙata a haka an kai musu. Daidai dama babban ta inda suke samun nasara shine abu biyu: na farko, mashinan da suke hawa suke zuwa suna wannan harkar ta'addanci da shi, sannan na biyu kuma sannan waya ita ke taimakon su ko da lokaci, wancan zai kira wancan domin haɗa wannan harka na ta'addanci. To amma wayannan abubuwa yanzu cewa a ce za a iya kashe su gaba ɗaya a cikin al'umma, abin iya da matuƙar wahala, domin lalle mafi yawanci shugabanni su suke da ikon su hana irin waɗannan abubuwa. To kuma abin lalle ba zai taɓa hannuwa ba, domin za ga a zahiri lalle in babu abu shikenan jama'a ba san da shi ba. Amma za ga duk wani abu da aka ce yanzu an riga an ƙirƙiro shi, ya zo cikin mutane, ya riga ya yawa, sannan kuma lokaci ɗaya lalle ka ce kana ƙoƙari ka raba mutane da wannan abu, to lalle abu ne mai matuƙar wahala mutane su iya haƙura su basa, kuma suna ganin cewa lalle idan ka raba su da shi lalle ba ƙaramar takura ne ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin idan ku kalla.
Yanzu da Fulani ne suka kama wani suka yanka, ta za a rashin adalci ne. Yanzu wani ɗan bihilla ce yana nan ƙarami, bidiyo tana yawo, an kama shi an yanka, babu dalilin sa, babu na marici. Amma na rantsi da Allah, da ɗaya ga duniya Fulani na suka yi, da yanzu an fara ƙalubale su. Ku Fulani ku yi haƙuri, dama mahaƙurci mawadaci, ku yi haƙuri ku bar su da Allah. Na rantsi da Allah, Allah sai ya saka muku. Ka kama ɗan adam, ran ɗan adam, wai zaka kama ɗan adam ka ɗora mishi wuƙa kamar ka kama dabba, kamar ka kama dabba, ɗan adam shi zaka tsaya ka yanka. Na rantsi da Allah, mutane ku tuna cewa duk gaban Allah za a tsaya gobe lahi lazi. Rudin duniya da wani abu wallahi ki bar baka mamaki. Da bugun buru uba za a kwanta ranar da babu uwa, babu uba, babu aboki, babu wanda zai ceta ka sai laifinka wanda ka aikata. In ka yi na kirki ka ceci kanka, in ka yi na banza ka
Wato gaskiya wanda abin sun bai matuƙa bani mamaki ba. Domin dama kun san an ce wanzami baya son girma. Yanzu dan Allah mutane, wai kamar akwai mutanen da Allah ya fifita su akan wasu ne, ko kuma akwai kabilar da Allah ya fifita su akan wani wata ce. Yau kafin ka fito kai magana akan wannan mutum, wallahi kwanan nan mutum guda ka turo mu, wallahi in da sun kama su yi musu yankan rago, wallahi kai daban, wannan mutum daban, wallahi mutum huɗu, kai astaghfirullah, mutum 10, mutum 10, ga biyar ga biyar. Nan ne zai nuna maka cewa mutanen ma akwai son zuciya da munafurci. Yanzu duk shekarun da an kai ana kashe bayan Allah, ana musu yankan rago, ana musu kisa wulakanci, a maida mutum maraya da ƙarfi da ƙarfi, a maida mace zawara ƙarfi da yaji. Miliyoyin mutane wanda ba su taɓa lissafawa ba, wanda suke yin gudun hijira daga wata ƙasa suna yawa wata ƙasa, yanzu duk ku taɓa ganin su ba. Ko kuma su wannan abin da aka yi musu a yi musu daidai. Kai jama'a, su laifin nan da ake yi da rashin zaman lafiya nan duka sai kowa ya gyara halin shi. Amma mu da aka ce wai ba za a taɓa ganin laifin wani ba, sai wai laifin mutum ɗaya ne za a gani. Ni ban da wata akida ta ce ma duk wani duk kalli kabila ba za ka ce musu yan ta'adda. Ni wannan tunani bana tare da shi. Amma kuma wanda ba adalci ba ne, ai shekaru ana kashe mutane kana gani ba taɓa yin magana ba, sai wanda aka kashe mutum guda ne ka samu bakin magana. Kina haka yanda kai ka nuna cewa kowa ne sai kowa ne, ko kuma ran wani ya fi suwa ne, ko ba haka ba? Saboda haka sai an gyara kuskure, sai an gyara, kowa sai ya gyara halin shi, kowa sai ya gyara halin shi. Me yasa kuma ya kai ma wasu mutane sai in ga ba ku fitowa, sai ku kamar ba ku rayu? Kai har fitowa kuke kuna cewa abin da wannan na daji suke yi yan ta'adda, kun da cewa su yi daidai, ƙarar suke kashe wannan mutane, yan iska ne, wane ne wane ne. Amma yau kuma kai bakin mutum, kai bakin mutum. Oh, ban taɓa ganin mutum mai son zuciya irin bakin mutum ba. Mutum wanda yana ganin gaskiya da dama sai ya rufe ido dan son zuciya ko kuma kiyayya da yake ma wani. Wai yanzu duk wai yau ne zan fara kashe mutum. Tun da yake duniya yau ne ya je labarin fara kashe mutum. Wallahi dinga ina ga ma kwana biyu kwanan nan wallahi mutum 10 yan ta'addan nan dai masu kidnapping wallahi sun raba mutane da hannu. Kai 10 ga su da ba. Su wannan ba abin tausayi ba ne ko kuma ba mutane ba ne, ba rayuwa ne gare su ba. Allah wadaran ku. Wallahi wallahi kun ci gurba kuma da mutum wannan kidnapping ba. Kuna ganin gaskiya da dama kuna koyi saboda kiyayya. Kuma na gaba ya riga yayi gaba ne. Na gaba ya riga yayi gaba ne, kana so ba ka so.
Sunana Salmanu Bala Jafar daga Tegina, matashin ɗan kasuwa, ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya.
Nam, wai wani hali ake a nan yankin ku na Tagina? Tun shekaran jiya abubuwa suna ta faruwa na tashin hankali, an ce barayi 'yan bindiga sun shigo, ana ta tsintan gawa da sauransu. Wani hali ake ciki?
A zahirin gaskiya ba barayi ne suka shigo Tegina ba, a wata 'yan matsala ce aka samu wanda ya kawo sanadiyar rashe-rashen rayuka. A shekaran jiya ko ranar Laraba kenan aka wayi gari aka tsinci gawan wani bawan Allah Bafulatani a daji, wani ƙauye ake ce Bargawa, bayan wani ƙauye kusa da Tegina da ake ce Gini. So daga tsintar wannan gawa na wannan bawan Allah, to har yanzu dai kusan da nake magana da kai, zuwa jiya zuwa yau ana faman tsintan gawarwakin mutane kala-kala. A tsinci gawan Bakamaki, a tsinci gawan Bafulatani. To shi ne abin ya koma kamar faɗa ne ya zama na ƙabilanci, wanda mutane suna ta yaya cewa barayi ne suka shigo. Mu barayi ba su shigo Tegina ba, Tegina ana zaune lafiya, sai dai wannan fargaba da ake fama da shi na tsince-tsincen gawa, sai kuma ɗan tashin hankali da aka samu a cikin kasuwar Tegina.
Wallahi, wallahi na fi ƙaunar shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani fiye da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu.
Wato Sadiq Sani Sadiq, a wannan maganar taka, har ga Allah tsantsan jahilci Da rashin ƙaunar naka, da rashin sanin darajar ƙasarka, da rashin kishi, da rashin sanin abun ma da kake ya bayyana ƙarara. Sadiq Sani Sadiq, da mu da kai duka 'yan Najeriya ne. Wanda muke cikin ƙasar da muka yadda cewa shugabannin mu wasu daga ciki ba sa mana adalci, saboda ba mai sani jam'u mu ce 100.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.